Ya ake yi, me ake yi, haka zai tafi. Me yasa? Saboda kwakwalwar matacciya ce, tunanin ba rayayye ba ne. Saboda haka ba zai tsaya ya yi tunanin o menene ya dace. Don haka ku dubi abin da ustazai suke yi. Yara sai su tafi makarantar boko da safe, da yamma sai a dawo sai a tura su islamiyya. Ustazai kuma sai suka buɗe makarantun hadda ranakun Asabar da Lahadi. Abin da za ka tambaye su shine, yaushe ne yaran suke hutawa? Ba wanda yake tunanin wannan. Shikenan. To don haka sai a daɗe ana koya musu karatu, su ma sai dai karatun sai na aku. Karatun aku shine duk abin da aka faɗa mai shi ya ma ya faɗa, amma me ma'anar shi, me tasirin shi, yaya ɗabbaƙa shi take? Babu. Da haka in ka koma cikin makarantunmu na islamiyya da na hadda, sai ka ga babu tarbiyya addini a ciki, amma akwai karatun addini. Saboda me? Waɗanda ke karantarwar kwakwalansu matattu ne, ba sa iya ƙirƙiro abin da ya dace. Ku dubi Bature ya tsallake ya bar ƙasar nan. Yanzu mu musulmi, musamman a ƙasashen musulmi nan, musamman arewacin Najeriya da mu ne muke riƙe da jihohinmu, mu ne kwamishinonin ilimi, mu ne da komai. Amma na so ka kewaye duk makarantar primary da secondary ka ga yaushe ake karantar da Arabic da Islamic studies. Sai after breakfast. After breakfast ake karantarwa. Amma English da mathematics, physics da chemistry su ne ake sawa first, second, third periods. Me yasa? Saboda lokacin kwakwalen yara suke ba su gaji ba, to sai a karantar da su karatun Bature. Karatun addinin Musulunci kuma rana ta fara bugawa, ga zafin kwano, ga rashin fanka, ga wahalar rayuwa, malamin yana cikin kunci, watanni 3 ba a biya shi ba, sai zo zai karantar da yara, sai yara su rinka kyamar addinin Musulunci. Ka je duk wata makaranta ka tara yaran ka ce, wa yake so ya zama malamin physics, chemistry, biology? Kowa zai daga hannu. Wa yake son ya zama malam Arabic? Haka ake ce musu, malam Arabic. Waye zai zama malam Arabic? Ba yaron da zai daga hannu, don kowa yana ganin shi kaskantacce, galabaitacce, wulakantacce, bai da abubuwa. Wannan daskarewa kwakwalwar ta sa har yau kwamishinonin iliminmu sun kasa tashi su yi wa addinin su gata. Zai je gama kwamishinan a Kaduna ko a Kano, a Jigawa, Sokoto, Katsina, ko ina. Daga ƙarshe zai dawo kuma yana jiran addinin Musulunci ya mishi gata ran da ya mutu. Ran da zai aurar da yashi yana jiran limamai su zo. Amma a kujerar da ya riƙe ta karatun boko, menene ya yi wa addinin Musulunci? Babu.